Waɗanda wasu daga cikin waɗanda suka bi Gwamna Abba sun ce su sun bar jam'iyyar NNPP amma ba su bar Kwankwasiya ba, wato za su ci gaba da sanya jar hula. Shin za ka amince da hakan?
Ba magana ce ta amincewa ba, magana ce an riga an gina haske, an gina duhu a Kano. Idan mutum yana haske ya koma duhu ya ce shi haske ne, ai ba sa haɗuwa. Irin aƙidanmu daban take, tsarinmu daban yake, kuma shi ya sa mutane wasu suke son mu, wasu ba sa son mu. In za ka je kai Kwankwasiya, wa ce ka fita daga Kwankwasiya? Ka tsaya kai Kwankwasiya ma a inda take. Saboda haka duk wanda ya tafi, ko ka sa jar hula ko ka tafi kaza, ka zama ɗan Gandujiya, ka narke, haka za mu ganka, haka duk jama'a za su ganka. Kamar inda muke ganin Ganduje. Ko musamman yanda na ga an nuna min a takarda, Ganduje shi ya ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannun nasa da i, mu a gurinmu ya faɗi zaɓe. Domin da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da 2019 ya ɗaga hannunsa. Da Ganduje yana da hannun ɗagawa, da ya ɗaga 2026.
Kana cewa kenan zaɓe mai zuwa Abba zai faɗi kenan?
Ayin dai wannan tsarin ne jama'a Kano ba sa so. Ni na sani tunda dai mun ci a cikin rashin ƙarfi ko da ƙwaya ɗaya. Da yawa za ki ji mutane suna komawa gurinsu. Ba matsala, ni ma na ce su je su yi signing saboda hakkinmu ne a kai.